Amma tunda haka ne, shin a cikin su wa kika ga ya fi dacewa mu kai makarantar, wa kuma kika ga rashin abin miki a gida?
Haba Alhaji, ai ba sai ka tambaye ni wannan shawara ba. Duk wanda ya dace Alhaji, ai ka riga ka sani.
To shi ne cikin mun bayani.
To Alhaji, ai kamata ya kai Walid. Domin ya fi ƙoƙari, shi kuma ya fi dacewa da harkar makaranta.
To Allah, to wannan ai ba wani abu. Eh? Ba komai, wannan ai dama zaɓin ke ne, ba wani matsala. Allah dai ya kai mu lokacin da za a koma makaranta.
Amin.
Ba komai.
A'a, Amir, ya na ga kana kuka?
Bayan babu Walid sai wai dan na kalli Walid shi ne ta dake ni ta ce wai ni in maye ne in ci kaina da kaina ta bar
Ka yi haƙuri Amir, komai mai wucewa ne. Duk abun da suke maka a gidan nan ka yi haƙuri. Komai zai wuce wataran sai
To abin da yasa amaryarka ce ta yi min bayani. Saboda ta san dangantaka ta da kai kuma ta san matsayina a wurinka. Saboda haka ta zo ta kawo min ƙararka. Akan wannan na zo in same ka in gaya maka. Abubuwan nan su wuce.
Shikenan?
Ha? Shi kenan mana.
Alai Kabiru, ni abin da nake faɗa kullum, ko ba haka ba? Wannan bayan da ke cewa ta yi maka ko ma menene, wai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Amma sai a lissafa mun da me da me tace na aikata don abin shawara a kai.
A'a, Alai Shehu, mun ke nuna maka ta san tsakanina da kai, ta gane maganan nan an yi kaza an yi kaza duk ba na mu tare mu ajiye. Kai dai abin da ka san ka ne mata ba daidai ba. To ka gane. Ka yi ƙoƙari ka gyara abubuwa su faru su gaba da yadda ya kamata. Ka gyaggyara.
To na fahimta, na ji. Amma ka sani Alai Kabiru, duk ma me da me ta je ta gaya maka, ina so ne in sanar da kai cewa ya kamata ma ka gane wannan kawai zancen wofi. Me zancen wofi? Idan da ba ta jin daɗin zama a cikin gidana, ai da tuni ta riga ta fice.
Duk da haka baka zo ba sai a gaya ma dalla-dalla irin abin da ake ciya ta nema in dai ba wani kumbiya kumbiya ba.
To na ji, to tun da ka riga ka faɗa ka, to sai a gaya min dalla dalla, a daina wata kumbiya kumbiya, a fito fili a gaya min irin abin take cewa ni ina mata.
Mutum da ka matsa barkaci. Da farko dai ta ce ka ware ta daga cikin matanka, ka raba mata gida. Sannan kuma da ita da ɗanta kamar mujiya ce a cikin tsuntsaye, kullum cikin tsangwama. Sannan abin da ya zama haƙƙinta ko kulawar da ya kamata a yi mata ba a yi mata. Hasali ma ɗanta Amir an cire shi daga makaranta. Kaga waɗannan abubuwa kowanne da gindin kansa yake zaune wanda ya cancanci a kawo ƙara ko a yi ko ƙorafi a kansa.
To na ji, amma kai da ka ganta kaga alamar haka ɗin a jikinta? Domin duk abin ta gaya maka inda a ce wannan abin yana faruwa, me zama me take a cikin gidan? Tun da har ta zauna a cikin gidan, ya kamata a gaskata wannan abin ta zo tana faɗa.
To me kake nufi?
To shikenan, to na ji. Amma a cikin gidan nan wane ne yake riƙe da ita, zaman wa take a cikin gidan nan?
Zaman ka take.
To
Amma ai an ware ta daga cikin iyali, an tsangwame ta wannan abun da ya kake faɗa waɗannan maganganu.
Alai Kabiru, na ji, kuma na gode, Allah saka ma da alheri. Yanzu in ce ko shikenan dai.
To a gyara.
To na ji, shikenan na ji, na gode. Allah ba mu alheri.
Ganin wulaƙanci irin wannan? Wata rashin mutunci saboda Allah. Bagajiya.
Na'am.
Ki je min irin wannan al'amarin da Allah na nabi.
Me ke
Wannan Alhaji Kabiru har da wani zuwa ne zai same ni wai wannan ne saboda kai ƙara na.
Ƙara?
Ƙara?
Kaman yaya ƙara?
Barki daga bakinta. Ke amarya? Maryam! Zo nan.
Na'am Alhaji, lafiya?
Ga ta nan. Kin gana ko?
Kaman gaske.
Lafiyar kenan. Ƙara da kika je kika kai saboda tsabar rashin kyautawa da rashin mutunci irin naki. Kika je wajen abokin Alhaji Kabiru kina faɗa masa abin da yake faruwa a cikin gidan nan saboda ke ga ki wato an watsa miki wato ƙasa a idanu ko kika je kika ƙara wajen to sai ki bayanin mai sai ki maimaita abin da kika je ga masa.
A'a Alhaji, ba wai ƙaranka na yi saboda cin mutunci ko kuma fallasa wani asirinka ba. Na kai ƙara ne saboda a sasanta mu yi zaman lafiya cikin gida.
To saboda ni sa'an ki ne ko? Saboda ni sa'an ki ne ko?
Munafiki ne bai ji daɗin sa ba.
To wai faɗa ma ake yi?
To ga neman hanya.
Ai ba faɗa ake yi ba.
To in banda tsaba gulma da munafunci me na wani aje wani sasanci.
Ni ne nake ɗaukan abin da na ga dama a gidana ba magana ce Mutane biyu ne idan suna samun saɓani ana faɗa ana sa isa shi ne ake ci a sasanta.
Gaskiya. Ƙwarai da
Gashi zuwa mutane haukan wofi. Har da wani zuwa ke to shi kenan. Kin saba da Kabiru kin gaya masa abin da ranke yake so. Kin ɗauka cewa ubana ne shi. To tambayar ki nake yi. Bada lokacin da na je na aure ki, Alhaji Kabiru bai san inda na ganki ba. Ni na aure ki nake zaune da ke a cikin gidan nan. Ni na san halin ki, na san menene matsalar ki, na san kuma inda na aure ki. Ba shi ba. To duk wani abin da kika je kina yi, kin yi wa kanki ya rage naki kuma. Bari da miki. Ba wani abu da wani ya isa ya sa ni in yi a waje wanda ni ba zan yi kai na hukunci a cikin gidana ba.
Gaskiya ne.
Ina fata kina saurara ya. Saki kuma ba zan sake ki ba. Bari ga miki. Sai dai idan kin cizguna kin ga ba za ki iya ba ke ki fita da kanki amma ni ban ce ki fita ba. Tashi ki bani waje. Haka wani zuwa wajen wani Alhaji Kabiru wani ana wani gaya masa wani.
Wai ɗan munafuka da uwan neman gindin zama. To duk ba zai kai ki ba. Ka yi haƙuri Alhaji.
Tsawon mu san gida ma. Wannan ai wulaƙanci. Gida ki zo kiwa mutane a kawo biya ki zo kira wani kira Alhaji Kabiru shi kuma ya zo wani har da wani tsayawa a ƙofar gida ya toki. Ya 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 hana ya ya.
Ka san kai ƙanina ne, ba zan ɓoye maka abin da yake faruwa da ni a gidan nan ba.
To wai ke me ya haddasa miki wannan baƙin cikin da kike ciki?
Tun da na samu cikin Amir, matsala ya fara shiga tsakanina da ita har na haife shi ya fara rarrafe. Amma daɗin abun ta zo ta samu ciki. Na yi farin ciki, na ɗauka zan samu zaman lafiya a gidan nan. Amma har yanzu ba canji.
To gaskiya kina da buƙatar taimako. Ya kamata in taimaka miki. To wai ma tsaya, mijin naki ya sani?
Gaskiya na tabbatar ba yinsa ba ne. Don da kuwa ba haka yake yi ba. Yanzu kuma gaba ɗaya ya canza. Ba gaskiya. Ni na sani na haƙura. Komai ya yi farko yana da ƙarshensa.
Dama ai mun san akwai Allah, amma ai an ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Eh?
To, shi kenan. Allah Ubangiji ya taimaka.
Amin. Tunda haka.
Wai ka zo in ji babata wai tana kiran ka, tana son ganin ka wai ba ta da lafiya.
Mene ne?
Wai ka zo in ji babata tana neman ka wai ba ta da lafiya.
Kin ji wani rini dan Allah. Kai. Saboda tsabar rashin mutunci shine wato ita uwar taka ta tura ta ce ka zo ka kirawo ni ina shaƙatawa da iyali na a falo a bar ce wai zuwa ta lafiya. Ni ne dora masa rashin lafiya? Ta fara koya maka rashin kunya ko? Ta fara koya maka rashin kunya ko? Tashi ka ko
Wani da baki kamar tukunya. Ya bi wani tsantsare ka da ido.
Ha, kin rashin kunya da wannan nabi.
To in banda ma tsabar rainin hankali ta riga ta raina wa mutane wayo muna zaune muna shaƙatawa mu da ni da kai kuma ta wani turo wani ba. To kai ka dora mata cuta?
Gare mu hanya ne. Gare mu hanya ne.
Amma dai Alhaji, ina mamakin wani abu. Anya ko wannan ɗan ɗanka ne kuwa?
Kin san kuɗi ma na fara tunanin wannan al'amarin. Amma ba komai. Ko ba daɗe ko ba jima gaskiya ta fito.
Ƙwarai da gaske. A'a, amma yaro babu tarbiyya, babu komai.
Ba mu ce daman ba ta lafiya, ta ce yanzu in faɗa ma idan Allah tana jiran ka da kai sauri.
Subhanallahi, baban ku ba nan?
Eh, ba ni.
Ban ka ta zama. Allah ba ki lafiya.
Assalamu alaikum. Maryam, sannu da jiki. Sakamakon gwaji da muka yi, mun gane cewa tana da hawan jini. Amma haka dai wai an ce hawan jini kan ɗauka wai ko wani abu ne haka mai yawa. A hakika damuwa ce, amma mun ɗora ta kan wasu magunguna wanda muke tunanin insha Allahu za ta samu relief before nan da 3 days insha Allah, nan da kwana 3. Ka gane ai. Insha Allah, saboda haka sai a je sai a nemo wannan magunguna a yi amfani da su kafin nan zuwa kwana 3. Allah ba ta lafiya.
To amin. Gashi, gashi, ka je ka kai wa babanka ka bashi domin a sayo mata wannan magunguna nan da kwana 3. Yanzu ni ba ni da kuɗi.
To kawu, a ba da sauri. Ni a ce yanzu likita ya ce wai a sai magani.
Likita?
Eh.
Eh, lalle. Ga su ku har guda bakwai ko? An rubuta ce a saya. Ko? To. To tambaya zan maka. Wane ne ya kai ita baba taka asibiti?
Kawunmu ne ya kai.
Kawun ku ne ya kai ta ko? Kawun ku shi ya ɗauke ta ya kai ta asibiti. Ko? Ni ina mai gidanta ban sani ba. Kai! Tabbata ka je can ku je ka samu kawun naku wanda ya kai ta ya je ya sai mata maganin. Da can wafi kenan. Ni na matsayin mai gidanta amma ban san cewa an kai ta asibiti ba. Kawun naka shi ne kuma za a turo miki ta, za a turo miki a cewa za a je a sai mata magani. To ka je ka same can ba za a saya ba, ya je shi ya sai mata magani.
Ta taimako nake so baba ta ce ba ta lafiya. Ba ta ce ba ta lafiya. Zan je. Salamu alaikum, don Allah taimako nake so, baba ta ce ba ta lafiya. In sai mata magani. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Salamu.
Na kati. Kuɗin ka ba su kai ba. Sai dai a rage a baka nan da
To.
Da so ku mutane kuna da matsala. An ake ku, an ba ku takati tun safe a kawo magani a zuwa da mara lafiya a kai. Ko dan ciwon ba cikin ku yake ba. Yanzu inda a ce wannan ciwon a cikin yake, ai da tuni kun je kun duk in ma me za ku saida ma, in ma me za ku saida, kun saida, kun je kun kawo, an zo an sai mata wannan magani. Mutane ku ke sa kanku matsala. Eh, mutum ya zo ya mutu kuma ku rinka cewa wai laifin likita ne, laifin likita ne, ba a kula da ku ba. An zo an kula da ku, an yi treatment, an rubuta, so wa za a je a kawo, a zo a dora bayan Allah nan. Ita ha ba wannan ai gaskiya is wrong, wannan bai kamata ba wallahi. Eh.
Amir, ina ka je tun da safe?
Baba ne da na kai mai ya ce in tafi in ba shi waje ba zai siya, shi ne na tafi cikin gari taimako ɗan abin da na samu shi ne na siya.
Mu gani. Wannan ai ba su ba ne wanda aka fi damuwa da su ba. Ai ba su ba ne ba wanda aka fi damuwa da su. Eh, ba su ba ne wanda aka fi damuwa da su. Kenan. Ina zuwa.
Amin. Allah ya ma albarka. Allah ya raba ka da duniya lafiya. Abun da nake so in gaya maka shine, kada ka yi ƙoƙarin barin gidan ko da ka girma. Duk abun da za ka yi, ka shawarci babanka da mamanka don su iyayenka ne. Wataran sai labari. Kuma ga kawunka nan, ƙanina ne, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Ka riƙe shi kamar yadda ka kuma duk abun da ka yi min na yafe ma. Allah ya albarkaci rayuwarka.
Bari in je in tare.
Sai dai haƙuri fa. Kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai mamaci ne. Mu ma tana gare mu insha Allah, dan kusan ita muke jira, sai dai haƙuri, Allah ya mata cikawa.
Ta mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kada ka ji wani.
Ina neman gata abun kama ƙagina. Ina neman gata gunka makagina.
Da sunan sarki gwani ta'ala mai magani, dan na san ya sani bani da mai magani, gare shi na kai kuka ya kyautata ƙarshe na. Ƙanina ne uba ɗaya, an ware shi ɗaya, ana yi masa kwalliya a ɗinka masa kaya. Allah ka sani ka sharan kukana.
So kai hattara akan sha'anin rayuwa ka kwaikwayi manzona. Gatan mara gata, gatan mai gata, mutane ku fahimta, shi ne ya haramta a aikata zalunci ya aiko manzona. A ƙarshe mai martaba, sarkin da na sa gaba, nake bi ba fargaba, haushi ba zan ji ba, dan ya san na sani yana san ɗanɗana.
Maganar ki ba zan ƙi ta ba, abin da ba zan gan shi ba, ba za ya ɓace miki ba, kin fi ni ganin gaba. Fata na ɗan tsaya na zo mu yi ban kwana.
Ɗanɗana haƙuri gare ka da ban kwana.
Fata na ɗan matso ki share hawaye na.
Ɗanɗana haƙuri gare ka da ban kwana.
Fata na ɗan tsaya ki shafa mini kaina.
Ɗanɗana haƙuri gare ka da ban kwana.
Ina neman gata gunka makakina. Ina neman gata gunka makakina. Ina neman gata gunka makakina.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alai Kabiru.
Alai Shehu, ba ka rabo da karanta jarida.
Kai me kake? Ina duba.
Sai ka ce
Ka san ko abin da yake faruwa kuwa?
an ce tsohon ɗan to
Stop tracking ne in gaya maka. Duk wani wasu 'yan shaya-shaya da muke da su su muke bi.
an ce tsohon ɗan boko da tsohon ɗan folki ba sa rabo da jarida.
Eh? A ni kuma kullum nake yi? Alhaji Kabiru. Ba fulba ce wannan. Stock abin nan ko alhamdulillah.
Ya gida. Alhamdulillah.
Ina gajiya?
Ya abubuwa.
Alhamdulillah. Baka fita ba kenan?
Eh, na fita na dawo.
To, yayi kyau.
Wato akwai abubuwa da suke faruwa. Sai na ga bai kamata in ƙyale ba. Duk dai na ji na kau da kai, na ji na kau da kai. Irin maganganun da na ji suna yawo a gari.
Wai me yake faruwa?
Sai na ga bai kamata a ce mutane har suna farfaɗin waɗannan maganganu ba. Tun ina ji ina kau da kai, to wajibi na ni in zo in baka shawara.
A lala, me yake faruwa tukunna? Menene me yake faruwa?
Dangane da kai da ɗanka Amir, irin waɗannan abubuwa bai kamata su dinga faruwa ba.
Alai Kabiru.
Alai Shehu, ka dubi irin rufin asirin da Allah ya ma. Ka dubi irin sutura da mutunci da karamci da haiba da Allah ya yi maka. Tare da mutuntaka ka cikakkiya ce a cikin garin nan, har kana ɗaya daga cikin mutanen da ake matsaltawa a cikin manyan al'umma, a cikin manyan gari. Amma a ce ɗanka ya zama irin wannan yanayi, daga nan sai can, daga nan sai in ka gan shi sai ka ce ɗan bola. In ka gan shi ya wuce ka ce masa ɗan dagwa-dagwa, sai dai ka kira shi ɗan jari bola. To ɗan jari bola ma wai a ce ka masa shi ne da kansa in nema wa kansa ya kai kansa gareji don yin abin da zai samu ɗan abinci. Ya kamata wannan abubuwa bai kamata ka ƙyale su lalace haka ba.
To, Alai Kabiru, a matsayinka na abokina, na ji wannan bayanin naka kuma na saurare ka akai. Amma gaskiya fi sabilillahi ba zan iya ɓata lokaci na in ce zan ɗauki nauyi in kashe kuɗaɗe na akan yaron da ba shi da fahimta ba. Ba shi kaɗai na haifa ba, ina da wani ɗan. Kuma na riga na san yadda zaman yake.
To ya kai ka san ba shi da fahimta?
Ya ce na zan bari fita.
Wannan ba hujja ba ce cikakkiya, ba kuma hujja ba ce da mutum mai hankali ya kamata ya dogara da ita.
Abin da zan nuna maka shine yaron nan ɗanka ne, haƙƙinka ne cinsa da shansa da tufatar da shi da tarbiyyarsa da kulawa da haƙƙin komai nasa. Ka tuna fa Allah ta'ala shi ya baka, kuma babbar kyauta ce. Waɗansu dubbai kamar ka suna nan suna roƙon Allah ya azurta su da haihuwa, wannan ba samu ba. Kai an baka kuma sai ka ɗauke shi kawai ka yi wa baiwa da ni'ima irin wannan riƙon sa kai nan kaki.
Ka fahimta, na ji duk na fahimta. Naji kyauta ce Allah ya yi kuma na abin nan. Amma wannan yaro fa gaskiya fi sabilillah ba ta fahimta gare shi ba. In dan maganar da kake yi kai ka je na bar maka. Na baka shi kyauta har abada, ka je duk yadda zaka tsara sai ka tsara. Ba shi kenan ba?
Gare shi, ni ba na so. Idan dan na gaya maka gaskiya ne, da ina ɗaya daga cikin, in ba ni na fi kowa ba, to ina ɗaya daga cikin mafiya cancanta da su gaya ma. To in ranka ya ɓaci kai haƙuri.
Yadda ake dafa-dafan abinci da shauransu.
Sai dai ka ɗan haɗin yaro.
Yi mana to ba ki za ki fara min irin wannan ba?
Ai
To, ni zan fita.
To, Allah ya.
To, amma kada in manta wani abu ya ɗan faɗo min a rai. Gobe idan Allah ya kai mu sai ki shirya karɓar baƙuwa a gidan nan.
Baƙuwa kamar yaya? Haba Alhaji. Kai mun warwar kawai yadda zan gane.
A gajiya ke. To ba wai abin da kike nufi ne shi nake nufi ba. Kwantar da hankalinki, ba wannan abin da kike nufi ba nake nufi ba.
Yi mun dalla dalla yadda zan yi mun dalla dalla yadda zan gane.
Eh? To, akwai yar wannan abokin nawa na Kaduna. Ita ce nake son ta zo nan gidan domin akwai shawarar da na yanke. Ina so ne in haɗa su aure ita da Wale. Kin fahimta? Shi yasa na ce ta zo nan ki ɗan ganta ke ma ki ɗan fahimci hankalin ta ji ko yaya.
Gaskiya Alhaji kun yi dabara.
Yawwa.
To wa irin wannan abu shine zai daɗa ƙulla dinƙon zumuntarku da amintakarku.
Gaskiya ne.
Na yi farin ciki wallahi.
Gaskiya ne.
Allah ya kai mu.
Amin.
Allah ya kai mu.
To ba fa waccan magana ba ce.
Ai na janye kuma.
To sai na dawo.
To Allah ya kiyaye.
Madalla.
A da lafiya. Ha ba yanzu na ji bayani.
Na daɗin zuwa nan naki da wuri, kamar kin san yunwa nake ji wallahi.
Tab, ni ma kaman ka san ku neman ka nake so.
Nema kuma? To inda zuba ma abinci na tila.
Bara in zuba.
Ba ai sai ai tun daga abinci.
Ko kuma gama cin abinci.
Hada cokali. Dama hannu na ku yayi da bara mu baki kuɗin ko?
A'a, ka bar shi kawai.
A ki asara Allah.
Dan Allah ka bar shi.
Dan Allah ki ansa Fati.
Ni fa nace ka bar shi.
Amma gaskiya na ji na gode. Yawwa, me bayanin ki malama Fati?
Na abokinka Amir.
Amir kuma? Yana cikin aiki. Kina son ganin shi ne?
Gaya maka ko?
Eh.
Wallahi Allah ne ya ɗaura mu bala'in sansa.
Ban magana. To Fati ki same shi ki mai bayani mana.
Gaskiya ba zan iya samun Amir in mishi magana in ce ina son sa ba.
To. Kun zo da uzuri. To zai aiki so aiki nan.
To na ga saboda kai ne abokin shi kuma kusanta da shi shi isa na ce bari in maka magana.
Gaskiya ne wannan. Amma Fati ina ganin a shawarce ya kamata ki samu Amir ku yi magana nan baki da baki. Zai fi ɗauka abin da muhimmanci. Illa iyaka abin da zan yi, zan taimaka maki wajen ba shi shawara don ganin ya amince da buƙatar ki.
To yanzu kana ganin haka zai iya yiwuwa kuwa?
Wannan shine abin da ya fi dacewa.
Shikenan. Zan same shi.
Yawwa, abin da za a yi kenan. Ni ba zan je daga wurin aiki abin da na gode fa.
Ok, to shikenan babu.
Yawwa, madalla.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A da Allah ina tambaya.
Alhaji Shehu?
Eh, Alhaji Shehu.
Ba shi da wani lakabi ko inkiya?
A'a, ni dai ban san wani sunan da ake kiransa da shi ba. Kawai na san yana da yara guda biyu kuma abokin babana ne.
Mene sunan nasu?
Amir da Eh.
Da Walid? Okay. Dala kike ce na cika yawan tambaya. Daga ina kike?
Ni daga Kaduna nake.
Wannan kenan. A gaskiya kin bani mamaki. Yadda kika saki jikinki, kike ta harkokinki, tankar dama yar gidan nan ce.
Ha ba Hajiya. Ai gidanmu ne, duk abin da zan yi a gida komai zan iya yi a nan gidan.
Gaskiya. Ai wallahi na ji daɗi ka. Allah ya albarka.
Amin.
Allah ya albarka. Kin sake jikinki gwanin daɗi, amma ka ga yau yaushe. Ai kan ni kan na ji daɗi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mami, na dawo.
Yau.
Je in yi wanka.
Zo nan. Ɗauki makullin nan. Maza aiken nan. Aiken nan da babanka ya maka jiya.
Eh.
Maza ka je ka karɓo shi.
Ok, to shikenan, bari in yi wanka sai in je to.
Sai ka ma yi wanka? Abin da yake yin sauri? Haba Walid, in Allah ya so ya yarda.
Zai amfani To shikenan, ba kuma bari in je in dawo to.
Ga irin ki.
Haba.
Allah.
To mu je.
Ɗaukan ta zaka?
Tashi mu je, tashi mu je mana.
Ne ya Allah ya shirya.
Mami, je ka raka shi. Cikin gari zai.
Cikin gari zai.
Mu je, mu je.
Ina so na ga cikin gari.
Ko? Mu je zan kai kyawu, za mu je ma ƙofa, za mu je wurare da yawa yau.
A ɗan yawo ba?
Sai
Eh.
To Allah ya kiyaye. Ka duba ka gani da akwai mai sosai ko?
Umma, da akwai mai cikin mota?
In Allah ya so ya yarda shine na ce ka daɗa duba ka gani, na san cewa da akwai mai a ciki don ba a fita da ita ba.
To shikenan.
A dan samu dai abin da za a dinga.
Ina ji.
Nake so in gaya maka.
Wace magana ke?
Gaskiya ko daga nake yawan kyautata maka a garejin nan kake siyan abinci bana karɓan kuɗinka kake wani abu, ni wallahi son ka nake.
Saraki. To a zahirin gaskiya zan ce gajen haƙuri kika fi. Domin da an ƙara kwana 2 nan gaba, da ni da kaina zan tunkari ki gaya miki wannan magana da kike gaya min. Wallahi ni ma saboda yake kyautata min da ke da kuma yanayin ki da sauransu na ji tuntuna na san ki, amma na kasa buɗe baki gaya miki.
To ni ai kaga na kasa haƙuri, shi sa na fito na gaya maka.
Saboda haka yanzu dai abin da ce kaya ya tsinke a gidan kaba. Ki ɗauka wannan abu yadda yake a ranki ne ma haka yake a raina.
To shikenan, amma gaskiya ni soyayya ta mai nake so ne da gaskiya ta aure ce.
Ni ma ai haka nake tunani. Abu ne da zan yanzu shine zan samu magabata na sanar da su, sai su sanar da naki magabatan, kin ga sai a tsaye da magana an san me tsakanin da ki ko kuwa?
To shikenan.
Amma da Allah da Annabi ki riƙa karɓa kuɗi na siya abinci. Ai ba daɗi a cikin sana'a amma ba ki karɓa kuɗi a gurina ko kuwa?
Malam, malam baka ji ba, malam. Sannu.
Yau sannu.
Da Allah ka gane ni kuwa?
Na gane ki mana, ba ni ba ke wuce ba ko da kawo nan?
Gwarai ni ce. Daman tun ranar da ka kawo nake so mu sake haɗuwa da kai, sai kuma Allah bai yi ba.
Wani abu ne?
A'a ba komai. Daman ina so mu haɗu ne da kai saboda irin mutuncin da ka mun, mu ƙulla zumunci da ni da kai.
Allah sarki. To ni wannan ne na gode. Amma kuma sai dai gaskiya da matsala nan da mahaifina. Eh, abin da ya sa baki yawan gani na saboda yanayin aikin da nake ne, na fitar safe ba na dawowa sai da wani lokaci kan dawo mai baki bacci, shi yasa baki gani.
Ban magana. Daman nan gidanku ne?
Ki cikin ce min gidan da zan kai ki yana da ƴaƴa Amir da kuma Walid ba? To ai ni ne a
To shikenan. Ina so mu yi magana da kai, amma mu bar shi sai haɗuwa ne.
To ba damuwa. Ni kuma na miki alƙawarin tun da dai lokaci daga dawowa bai baki bacci, amma akai akai da safe kafin fita zan tsaya mu gaisa.
Na gode.
To, to sai na dawo.
Allah ya da sa'a.
Ne kiran ka. Na fuskanci dangantaka da kai da Ummi.
Umma, ban fahimci me yake nufi ba. Dangantakar mu ni da Ummi kamar ya?
Kun shaƙu. To ya kamata a ce yadda kake son ta, ita ma tana son ka. Ka gani? Ai sai a haɗa 'yar gida.
Ko
Ko ba? A'a. To kai ya ka gani?
Yanzu za ku aura min ita?
In Allah ya so ya Komai ba na Allah ba ne?
Haba. Ina son ta wallahi Umma sosai.
To Allah ya saka da alkhairi.
Ina son ta.
Allah ya saka da alkhairi. Abin da muke fata kenan. Allah ya tabbatar mana da shi. Shikenan, tashi kai. Ummi! Ummi! Na! Ke a cikin ɗakin nan yana ta kiran ki haka. Ki ji ko daga nan ki zauna. Ki sa abin da ya sa na kira ki? Mata. Abin da ya sa ne kiran ki, saboda dangantakar da na ganki tsakanin ku ke da Walid. Shi ya sa na kiran ki. Gaskiyar lamarin, shakuwa ku ta kai shakuwa ke da Walid. Kuma Walid yana son ki, na kuma son ki ma kina son sa, Ummi.
Hajiya, ban gane me kike nufi ba. Kamata yi ki gaya min abin da yake faruwa.
To, abin da dai ni nake nufi kawai a nan shine mu haɗa yar gida, tuwo na mai na Ummi.
Hajiya, wai aure?
Yi mana, Ummi.
Ba Hajiya. An aka ce za a mun haka, ni sai na kaman ba a mun adalci ba. Tunda dai dan mun shaƙu da shi da wata mu'amalar da muke da shi, dan uwana ne, ya zama dole mu shaƙu da shi. Amma aka kama magana aure ciki, ba adalci a ciki Hajiya. Saboda ni ina da wanda nake so.
Allah sarki. In na tambaye ki ban yi laifi ba?
A'a.
Wa kike so, Ummi, a gani? Ko kuwa a can inda kika taho daga Kaduna akwai wanda kuka kulla soyayya?
A'a, wanda nake so ni a garin nan yake, kuma a cikin gidan nan. Kuma mun yi maganan aure da shi. Ba wani ba ne, Amir ne, amma aka ce za a haɗa ni aure da Walid, ai ba a kyauta ba Hajiya, fi sabilillahi.
Amir?
Amir nake so ne.
Ikon Allah.
Kuma kamata ma yayi Hajiya a gaya wa baban shi ma da kanshi. Amma akwai wani abu ya kamata a gyara, ni dan gaskiya Amir nake so wallahi. Gaskiya ga wanda nake so.
Ko ashe duk abin da muke tunani akan yarinyar nan ba haka suke ne. Ikon Allah. Wato ko mu namu tunanin da za mu kulla shi daban, ita abin da take tunani daban kenan, wato ko ta ruguza mana iya tunaninmu da wani basiranmu. Ikon Allah.
To shikenan. Ni ki banni kawai, na san yadda zan bullo, zan yi tufka hanci, na san yadda zan yi.
To, amma ni dai Alhaji a shawarata kamata yi a kore ta daga gidan nan kawai.
Ba a kai ga haka ba tukunna. Abin da zaka ji na gaya miki haka. Ubanta kin ga yadda muke da shi, abokina ne. Kuma zamanta a gidan nan ni ina ganin a hanya ce mai sauƙi mu a wajen mu da za mu tankwasa ta. Dole ne ma ta so abin da muke so.
To gani dai zama da maƙiyi ai ba shi da wata rana. Kuma da za ka bar min aikin a hannuna ba tankwara ba, shi kankin kansa ma bana ban raba shi daga doron ƙasar ba ma ballantana ita. So nake kawai ka bani komai da komai a hannuna, shi nake buƙata kawai Alhaji.
Magajiya, bari tukunna. Ni akwai hanyar za mu bullo da ni da mahaifin nata, akwai yadda za mu yi. Babu komai, duk ki bar komai kawai, dole ma ta so, dole ma ta so Walid, ki kwantar da hankalin ki kuma. Ba komai. Abin ban mamaki.
Walid! Walidin mama!
Na'am.
Hello?
Wallahi kowa da kowa lafiya. Malami lafiya ƙalau. Nona ina. Yawwa, to shikenan. Yawwa, ba na. Ka san abin da yasa na kirawo ka? To, abin da zan gaya maka. Ka fuskance ni da kyau ka ji abin da zan gaya maka. Amir babban makiyinka ne. Duk duniyar nan baka da makiyin da ya kai shi.
Amir ko?
Ƙwarai da gaske. Kana mamaki ne? Ni fa mahaifiyar ce, zan maka ƙarya? Da ka san mugun abin da mahaifiyarsa ta riga ta aiwatar maka, da baka kalle shi da wasa. Saboda ita abin da ta riga ta yi maka na mugun abu, ta yi min shi da ƙiyayya da ta riga ta yi maka shi, in ka kalli Amir ba za ka kuma kallonsa.
Amir.
Ƙwarai.
To bari ki umma. Ni ko idan Allah ya so ya yarda, ni sai na ga bayan Amir wallahi. Duk hanyar da zan biyo in kuntata masa, in musguna masa a rayuwarsa, ni na ɗaukar miki alƙawari sai na ga bayan shi.
Ka min daidai, idan ma baka ɗauki wani mataki a kansa ba, sai na tsine maka.
Karki damu umma, in dai wannan ne an riga an gama. Daga yanzu ina fita daga nan wurin ya fara haɗuwa da ɓacin raina da bakin ciki na kenan, wallahi sai na haɗa mai abin da sai ya tattara kayan shi ya bar gidan nan.
Ƙwarai.
Garin nan ma gaba ɗaya sai ya gagare shi zama wallahi.
Ka min kyan kallo. Wata masifa da wata bala'i. Ka nemi yadda za ka yi ka shigar da yaron nan a ciki. In kuwa kai haka, ba abin da zan ce maka sai dai in ce Allah ya maka albarka.
Ina mai kallon ina mai kallon ɗan uwana.
A'a, janye kawai.
Shikenan umma, bari in je kawai.
Allah kiyaye, Allah ya taimaka. Na dalili na ɗan mafari ka je tsaye.
Allah dan Allah dan annabi ka rinka zuwa wajen ta kana ɗibi mata kewa. Dan Allah.
Assalamu alaikum.
Yanzu dan zaka bar min amanar nan kai dan zaka sa ni wani abu shi kenan sai ka dinga buƙata.
Amuwa. Ina wuni?
Dan Allah dan Allah. An riga fa an zama ɗaya fa tare muka taso aka yi jini ya rage. Haba da Allah ba.
Kai,
Na.
dama ina neman ka. Ka saurare ni da kyau ka ji abin da zan gaya maka.
To ba wani laifi ne ba ne ba.
Na ji kana bauta ni ne.
Ina tsorata ka.
Na ji ka bauta ni. Duk da ka shigo gidan nan sai ɗauka 'yan fashi ne suka shigo. Daga yau, kar ka sake shigo min cikin gidan nan.
Amma kai haƙuri, na ga sai na yi sallama nake shigowa.
Eh, da ka ji wani yana yi kake koya ba? Wata sallama ka iya kai, ka san wata sallama ne kai? Ai koya kai a gurin wani, shi yasa kai ma kake sata kana yi. To kai takan ba na ita nake ji ba, na hun da kar ka sake shigo min cikin gidan. Kai na gaya mako, duk da kake da buƙatar gani na ka bari sai ran da Allah ya sa kai sa'a muka haɗu da kai a titi. To shikenan ka ɗan raɓo ka yi magana, in daga dama in saurare ka, in magana ba kuma ka sallame ka tafi ka bar mu. Ka shigo cikin gida. Kai ka wuce. Yau daga iko Allah. Ƙato da kai ka zama ƙato kuma ka shigo cikin gidan matan aure. Ka sake shigowa ka ga yadda zan yi da kai.
Ba komai, a yi haƙuri zan zo.
Dama kai nake nema. Duk na ji labarin irin abubuwan da kake mana a cikin gidan nan da irin rashin mutuncin da kake mana a cikin gidan nan. To bari in faɗa maka ji. Wallahi tallahi in baka shiga hankalinka ba ko zan yi mugun maganinka. Zan yi maganinka sosai. Ina so in tabbatar ma da haka. Dama ina so in ja ma kunne ne. In kunne ya ji to gangar jiki ta tsira.
Wai walid ɗin ne kake gaya irin wannan?
An faɗa ma kai waye da bana gaya.
Mene muku ne a gidan nan? Wai me ke faruwa ne?
To tun ka ce baka san me kai ba, to bari in faɗa ma abubuwan da kai. Ina so in faɗa maka, ka san dai Ummi ba kai aka kama nan gidan ba ko ni aka kama Ummi nan gidan na aura. Saboda haka ka fita hanyar ta. Ba kai ba ita, in ko ba haka ba wallahi zan yi maganin ka.
Ni za ka gaya wannan magana?
An faɗa ma.
Ni za ka gaya magana?